Wai sai ka ce kai ai an taɓa manzon Allah, ba ruwana, ni zan yi ta salati ne. An yi salatin kan nan tana maka haske. Ko a taɓa manzon Allah ka ce ai kai ba ruwanka, kai baka ma ji ba. Ko babu ruwana, duk abin da kake yin an taɓa manzon Allah dole ka bari ka dawo cikin hayyacin. Allah bai yarda ma mutumin da za a taɓa manzon Allah ya shiru ba, ko ya ce imani ne, babu wannan dan adam. Duk imaninka, sallah fa kake, aka ce Muhammadu Rasulullah, kana karanta Qur'ani, me aka ce? Sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, domin sallah gyaruwa ta kare bata ɓaci ba. Amma a ce Muhammadu Rasulullah, kana sallah sai ka ki faɗa dan kana ki, daga lokacin sunan ka arne, ka bar sallan ka in dai dan kana ki. Amma in dan baka ji ba uzuri ne, in dan kuma hala karatun ka kana dan kamo tilawa ne kana sakewa za ta bata shi ba, hala za a ce maka an maka uzuri amma baka da lada. Amma ba a wasa wa manzon Allah. Wannan yasa a duk lokacin da muka ji an yi wannan gayyatar, muna da taron da muka saba yi wanda muke ta zara takobi da kan sakali, ba mu fasa ko ba mu daina, kuma muna nan muna kai don mun samu tabbaci da yaƙini cewa tabbas wa'annan masu wannan bare-baren duk suna yi ne kawai so Allah Allah suke mai shiru, saboda ana ta ganewa wanda suka yi taron dangi suka zo garin nan kakkaf wahabiyawan Najeriya, wanda ba su zo ba killan nemin kullum, amma dukka wanda suka zo da suka fahimci cewa kibiyar da aka saka duk wanda ta tsare za ta huda shi, ko waye shi, ko shi Ibn Taymiyyah, wallahi sai ta huda shi, domin Annabi Muhammad ba wasa ba ne. Ɗaya bayan ɗaya suke ballewa suna tanazuli. To mu da ba mu gane haka, ya ce ba gaskiya su ladabi. Kun ga wannan shine wai wato wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. In dai Allah ne ƙarfin sa ya ƙarfin ƙarfi, kuma rundunar Allah ita ce kullun za ta yi rinjaye. Wa jundu rasulillahi la yatasha'asu. In dai rundunar ta annabi ne, ba juyawa baya, ba daidaicewa, babu watsewa. Kullun takalibi muke yi da mu ƙara ƙarfi don abin da muke karewa annabi Muhammadu ne. So da sakan ɗaya ba mu taɓa jin wani gwiwan mu ya sare ko don mun ga wani ya juya ko wani ya kwanta ko wani ya shiru ba. Kullun ji muke in za a zara ranmu mun yi jihadi. Ba mu yi niyyar ɗaukan ko da tsinken tsire da sunan mu tsira mu wani ba, amma za mu tsira mai hujja. Kuma wannan tsira hujjar ta yi tasiri. Dalili ko ba wani abu ne, shine abin da muka tashi muka gaji shehunan mu suna kai kenan. Dare da rana ba sa shiru akan manzon Allah. Wala mushi Ibrahim yana cewa ala annani radin bi an qila jahilun safihun wa in qalu fatabban lakum tabba. Na yarda komi a gaya min shi Ibrahim. Ka ce jahili ne, shi Ibrahim ya ce wannan sunana ne. Safihun ka ce wawa ne, sunana ne. Shi in ka bar shi ma sai ya gaya ma abin da ya fi fa barhamu hadha al-abd bil hubbi lahidun. Zai ce maka ni abdun haqirun muznibun, duk zai gaya maka wannan. Amma fa in qalu lahu, in dai wa annabi suka ce tabbat fa tabbat, in dai kace kulle dan ce tatas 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 akan manzon Allah, ba ma rauni in akan manzon Allah ne. Kuma wannan ba muna faɗi ba ne a matsayin alfahari, muna faɗi ne domin wanda yake ganin yana da rashin kunya da rashin ta ido da zai iya taɓa manzon Allah ya san cewa manzon Allah wato mu ɗin nan da hiyya ce a gaban manzon Allah. Ka gwada tsallake mu kafin ka je ga shugaban halitta. Kuma in ka tsallake mu za ka tsallake biliyan biliyan na rundunar Ubangiji wanda wajunudan lam tarawa baka san ina suke ba, balle kuma kai din a cikin hadaran Ubangiji kai ba komai ba ne ba, kaman babu ne da kaman babu, dan baka kai kaman babu da akwai ba. To abin da yasa na ɗan yi wannan shimfiɗan kalilan, karatun da mu muka saba yi musamman a wannan wajen ba zallan karatu ne wa zallan masoya ba, saboda wani lokaci akan hau mahalli ne na hira da juna. Wani mashura ya ce wa mafika min mafika yabdu mufassahan wa ba a hadisi lissamiri musafi. Abin da ke cikin zuciyarka ya ce za a ji shi daga bakinka. Amma ni duk wanda zai zo na yi magana da ni ya ce Annabi Muhammadu da magana. In dai abokin zamana ne, to ni ban da wani abun hira in ba Annabi Muhammadu. To annabin nan akwai mahalli da makamai da halaye da kowa zai ji manzon Allah. Al-Imam Ibn Ata'illahi Sakandari yana faɗi a cikin alhikam nasa, yana cewa tanawwa'atil af'al Litanawwi ahwalil waridat, ya ce wato dukkanin ayyuka sun samu bambanci saboda halin da waridi yake zuwa na daga hadarar Ubangiji. Ko da yaushe mun saba mun zo wajen maulidi mukan karanta tarihin annabi, wasu musu haukace, wasu musu gigice. To da yawa yanzu karatun mu allura ne a cikinsa, kuma za mu tsekari zuciyan wanda yake maƙiyin manzon Allah. Wannan kuma mun gada ne daga irin kakanin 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 mu cikin soyayyar manzon Allah, irin su Abdullahi ibn Rawaha. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina, yana gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bin sa, yana rerawa yana khallu banil kuffari an sabilihi al yawma nadribukum ala tanzilihi darban yadulu al-hama an maqilihi wa yudhilu al-halil an khalilihi wa yudhilu al-khalila an khalilihi ko halilu an khalilihi wa yazhalu al-khalilu ko wa yuzhilu al-khalila. Abinda yake faɗi yana cewa yau kam rana ne da babu sulhu, rana ne na suka, rana ne da duk wanda ya ce zai yi shamaki gaban hadaran shugaba, ya ce to wallahi za mu sa takobi mu fasa kansa, domin rana ne na ba da kariya wa Annabi Muhammad. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce masa, ya Abdullah, a fi baitillahi wa amama rasulillah taqulu shi'ran? Kame yi shiru a gaban Annabi Muhammad, kuma gashi mun zo ɗakin harami, ɗakin Kaba, amma kana rera waƙa. Yi ladabi a gaban Annabi. Manzo Allah ce Umar, a dakata, ai babban ladabin shi ne yayi tara da yaban nan, ina jin daɗi. Yace wallahi wannan kirarin da yake da yaban da yake ya fi ku sahu a fagen daga kuna harba kibiya, in ji Annabi Muhammad. Domin makiya din suna jin zafi, saƙon na isa. Kuma wannan Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa, ya ce mu kullum idan muna, ya ce in ina harin yaban Annabi, ya ce ni fa ba ina kallon su Imam al-Busiri ba ne, ba ina kallon su Imam al-Fazazi ba ne, ba ina kallon su Yusuf bin Isma'il da Bahani ba ne, a'a, su Hassan nake kallo. In ka ji na ce zan yi musabaka, su nake hari, dan ba zan yi harin ƙaramin hari ya zama aiki na karama ba. A nakan kallo ba a hadar Annabi ba ne, to sai in je in kallo mukami na kwaloluwa. Hassanu nake kallo, ina son in har harshen da in ada harshen da ai abin da zan yi wa manzon Allah. Annabi ya ce Hassanu ka huta ga magaji. Sai sace tasamma rijalun bil khadimi wa innani usabiquhum ma istufika usabiquhum ma istufika wa in amutu yusabiquhum farqi wa fika yusabiqu. Yace ya Rasulullahi, wasu a wannan zamanin suna ta tara, kowa ya ce ni hadimin Annabi ne, hadimin Annabi ne. Ya ce haka ne. Ya ce amma wa innani ya Rasulullah, ina maka alkawari usabiquhum, zan yi ta tsere da su, su kan na dan tsere da su, domin wannan hakika ne Annabi kamil lamu. Walakinnani jallaitu qabla sibaqi wa qad niltu tabriz al-quruni li Ahmad walimla wa izz al-abd yizzu malikihi fa taw yamin al-kawn abdan musawwada. Wannan ya ce to zan yi ta tsere matukan ina da rai ya Rasulullahi, sai na kere duk wanda zai yi faɗi da harshen ka ya Rasulullahi. Yau kuma alhamdulillah idan muka kalli shehunanmu nan kurkusa ga Maulana Shehu Usman Bauchi, ya isa ka ce wannan aya ne na tsere daga cikin tseren Maulana Shehu Ibrahim. A nan garin aka ce za a dinga kirgirin yatsu ana gaya maka wanda suka tsaya don su kafa mimbari kuma su kafa tuta da za a kira sunan manzon Allah, da an kwashe almajiran Shehu Ibrahim ga duka an kwashe mu. Kuma sauran su ma abokan shehunanmu ne. In ka ce Kadrawa ne, abokansu ne, abokan tafiyansu ne. In ka ce Muhammadawa da kowane irin suna dai, duka dai abokan tafiyansu ne. Su suka zo da maulidi, kowa ya ce mun amsa, kuma aka ci gaba da yi. To yau ba wani abu ne shi yasa duk wanda zai zagi Annabi a yanzu, to bayi fara da manzo Allah, ya faro daga kan Shehu Ibrahim, ya zo kan Shehu Tijjani, ya zo kan Saka Jilani, ya zo kan Shehu Usman Dan Fodiyo, sai ka ji ya dira ga hadaran shugaba. Mun ji abin da ya fara a garin. Allah subhanahu wataala ya mana alƙawari na cewa dole ne shi Allah zai kare martaban manzo Allah. Wallahu ya'simuka minan nas. Babu wani dan adam da ya isa ya iya cutar da Annabi, babu shi. Abinda wannan ma yayi ba cutar da manzon Allah ba. Mu dai mu masoya Annabi ne. In muka yi rauni mun cutu. In muka yi rauni mun cutu, ya cutu. In ko muka tsaya mun yi nasara, ya cutu. Domin shi gabansa da bayansa, samansa da ƙasansa, farkonsa da ƙarshensa duk asara ne.
Mu kuma idan muka yi wasa da sauran abin da Allah ba mu na falala, mun narke, mun cutu. Wannan ne yasa ba za mu yi shiru ba. Kun ji yadda yake ta ce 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 ta ce ta ce ta ce wai kawai ya ga kira ne daga DSS ko CID ne. Wai jiya, wai yau na ga wai ya sa wasu yara, wasu marasa kunyan yara, ɗayan ya tashi yana cewa "We are ready to die." In aka taɓa ba malamin mu da iya mutuwa, za su iya mutuwa, wai su za su iya mutuwa. Na ce, yaro, ƙarya kake, baka san mutuwa ba, ƙarya kake. Kuma wallahi tusa bayi hura wuta. Wayannan kalaman da suke wa gwamnati wai na ta'addanci, har yana gargaɗi wa gwamna, ko da wasa ka kuskura ku taɓa shi, wallahi za su iya mutuwa. La ilaha illallah. Ku duba fadan Allah. Wannan maganar san ya sa na yi kuka. Kukan da na yi, na ce yau ga wani zai iya mutuwa akan ɗan shege. Yau wani zai iya mutuwa akan wanda bai da uba. Wani zai iya mutuwa akan wanda shi da kansa ya ce rashin albarkansa ya fi ka dangare don ko zuba ba ya yi. Amma mu muna jin kunyan mu yarda cewa annabi rayuwar mu mun bashi. Wannan abin da Allah ba ku juni iri a jikin ku ba. Idan dai wanda yake mara albarka ne, wani zai zo ya karya a kansa kawai dan yayi kurari wa gwamnati, zai mutu. To idan har baka san gari ba, yaro, ka saurari kiɗa. Za mu baka labari. Wa ma khabaru boko harama haramu bi ba'idin, wa ma khabaru mai tatsini bi ba'idin, wa ma khabaru man barin kama suna ba, wanda suka tabbata suka ci shegu a duniyar Najeriya ba su iya zada gwamnati. Duk irin yadda ka kai dan iska ne, to ba a yi wa gwamnati irin wannan taratsin. Yadda yanzu suka tashi suna ta zagi gwamna, muna gaya maka baka isa ba, za mu yi. Dan kwanaki yana cewa wai kafa ku kuskura ku taɓa ni, SSG iyalanka suna kusa da ni. Wai har yana cewa wai yana kira zuwa gwamnati, idan gwamnati tana ganin yaya ne ta ba sa sati 2 tsakaninsa da masoya annabi, amma a janye hukuma, shi ya shirya da makaman da zai yi ga mataki. Karar bai ke faɗin wannan, saboda ga bidiyoyinsa yana faɗa, yana cewa almajiransa ku je ku mallaki ba, ku je ku nemi bindigogi. Ya yi rantsuwa da Allah shi kan in dai mutum daga 1 zuwa 100 ba wanda ya sai ya zo ya karar da shi, saboda ya shirya. To wannan ana gama kana faɗa da wanda yake ya fi ka kusa da kai. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kana faɗa da wanda baka san ina zai fito maka ba. Mu ba mu ba ne ƙarfin, Allah ne ƙarfin. Ba mu muke kare annabi ba, Allah ne ke kare manzon Allah. Ba mu ne a bayan manzon Allah ba. Annabi sahabbai ma ya suku sahaban wal mala'iku tatba'u. Sahabbai ma in sun zo suna bin ba annabi, annabi cewa yake ku yi gaba, bayana akwai mala'iku. Ku bar mala'iku a bayana. Saboda manzon Allah sallama shi Allah ya mai banga banga. Ka ha ya ayn sad. Sai ka tambayi fasarar ta wajen masana. Saka wannan manzon Allah yake magana. Wanda suka fi ka gata a duniya, wanda suka fi ka taurin kai, suka fi ka rashin kunya, ba ma musulmai ba ne. Sun yi taɓa manzon Allah ba su sha ba. Kuma Allah baya yafiya. Ya ce shi inda a sami bindiga shekara 100 wallahi ba zai tuba ba. Ya riga ya yi. Inda ku gane cewa Allah ya nuna masa karar mahalakake. Yau ban gaya muku, duk wanda ya ba sa kariya kowaye in ka sani, wanda ake kallon mai hankali ne a cikinsu, ko daktan ƙarya ne, sai da ya fito ya ce lallai abin da ka yi akwai raini ga janabin manzan Allah. Sun yadda sun ce a gidansu ne, amma a gidansu akwai raini ga annabi. Wannan al'amarin ya sa yanzu duk wanda ya taba shi ko zai fito ya ce wannan mutum ya bar musulunci. Kana yaki da sunna, wai shine sunna? Yanzu kai dan taratsi kai ne sunna? Ka amsa mana, kai ne sunna? Mu yan dariƙa mun zo maka da gaskiya, ka juya baya ka ce mu yan bid'a ne. Mu musulmi mun zo ma da gaskiya, ka ce mu mushrikai ne.
Sannan mu mutanen gari da dukkanin musulmi sun gaya maka abin da kai nan ba daidai ba ne ga janibin manzo Allah. Ka ce ba san tauhidi ba. Ka ce wannan fahimtar ku ce ta ƙungiya. Ƙungiyar da ka jima kana tsine mata. Yau ka nemi ƙungiyar ta taimake ka, kuma ƙungiyar sun zo sun ce maka lallai kai akwai gyara. Dukka sun yadda cewa gaya wa manzon Allah wannan kalmar rashin ladabi. To ai ko kuke wahalar da kanku. Mu dama mun tume shi akan aqidan ku ne? Mun tume shi akan istigasa? Mun tume shi akan tawassuli? Ba mu tume shi ba. Abinda muka tume shi shine raina manzon Allah. In dukkan ku za ku yi layi, za mu ce ba da ku muke ba akan maganar tawassuli da isti'ana da istigasa. In kuma kun yarda kuma da raina annabi, to ku shigo. Abinda za mu faɗa shine a taƙaice a gurguje, yan uwa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana bawa annabi sallallahu alaihi wasallam kariya wajibi ne ga dukkanin musulmi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ba kawai faɗa mana yayi da baka ba, ya sa wannan shine al'adar dukkanin al'umma tun kafin zuwan mu. Allah ya sa har a littattafan attaura a girmama annabi a bashi kariya shine wajibi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce dalilin aiko annabi abu biyu abun nan ne kawai na farko shine lituminu billahi wa rasulihi. Wajibi ne kun yi imani da Allah, kun yi imani da annabi Muhammad. Wa tu'azziruhu shine ku girmama annabi, ku kambama manzon Allah. Wasu malaman kira suna karanta shi wa tu'azzizuhu, ku girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa wato wannan qul innal izzata lillahi jami'a, amma a can kuma sai Allah yake gaya mana cewa walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Allah ya ce ku girmama annabi, wa tuwaqqiru, ku ji nauyi, ku ji nauyi in an faɗi sunan annabi, shine at-tawqir. Ka ji nauyi, zaka ga ce wallahi wani ina jin nauyin shi. Jin nauyin kaya ka ɗauko? A'a, ya zamto akwai wani yakana da wani kunya da wani girma in za ka yi mu'amala da hadarin manzon Allah. Wannan bai zama ya faɗo haka kawai ba. Al-Imam Al-Qadi ya kawo ruwaya wani na cikin Ashifa shafi na 30 ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin ayan nan na suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya kawo hadisi na Abdullah ibn Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atawu ibn Yasar ya ce na haɗu da Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda shi ɗin nan Atawu ibn Yasar shine Abu Amr al-Madani at-Tabi'i, ɗaya daga cikin tabi'ai ne, ɗaya daga cikin almajirin sahabban Annabi. Yace na haɗu da ɗaya daga cikin babba a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, nace masa akhbirni an sifati rasulillah, na zo ne ka bani labarin yaya sifofin Annabi Muhammad yake sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya ce ajal, ya ce eh wallahi innahu la mawsufun fi tawrati, lallai sifofin Annabi Muhammad ba iya alqur'ani ba, an sifanta annabi har a cikin littafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bi ba'di sifatihi fil Qur'an, an kawo daga shashin sifofin sa cikin alqur'ani. Yace daga cikin kuwa shine faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadira. Yace wannan ayan ba alqur'ani Allah ya fara saukar da ita ba, ya saukar da ita a Taura, yana musu labarin wane ne manzon Allah. Amma karashin ayan da ke cikin Attaura sai Allah ya ce wa hirzan lil ummiyin, annabi kai ne garkuwa, kai ne mai ba da kariya, kai ne mai ba da tsaro wa dukkanin wanda yake bai san littafi ba sai yanzu ya san shi. Mu mun fi ummiyina ne? Sun fi mu. Ana maganar ummiyina fa su sai na Abubakar su Umar ne. Annabi shine garkuwansu, shine mai ba su kariya. Wannan da nassin aya cikin Attaura. Sannan Allah ke cewa anta abdi wa rasuli, manzo Allah kai ne bawa na, kai ne manzo na. Samaitukal mutawakkila, na ambace ka kai ne wanda yake dogaro da ni. Duk wanda zai yi tawakkali zuwa ga Allah ya yi tawakkali ne bayan tawakkalin Annabi Muhammad. Laysa bi faddin wala galizin. Manzo Allah kai ba mai kausasawa ba ne, kuma kai ba mai fushi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wala sakhabin fil aswaqi, kai ba mai surutu ba ne a cikin kasuwa. Manzo Allah mutum ne wanda kalaman annabi yana yin magana ne faslan, kalma bayan kalma. Sannan kuma annabi sallama in kana tare da shi Duk abin da ya faɗa za ka iya rikewa saboda daɗin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'ata, kuma shi wannan annabin bai taɓa rama mugunta da mummuna ba. Idan ka masa mummuna sai ya ce ya yafe maka. Shi yasa ma ya ce ceton ma ba ma wa masu imani ba ne, a sai wanda suka fi saɓon Allah ran kiyama annabi zai ce ni kuma na cece ku, sallallahu alaihi wasallam. Walakin ya'fu wa yakfiru, idan an saba masa yana yafiya, yana yin gafara. Walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja, kuma Allah ba zai taɓa karɓar rayuwar annabi ba sai ya tsayi da addini da ta karkata, wanda duk annabawa sun zo sun gagara miƙar da ita yadda Allah ke so gaba ɗaya. Domin kowane annabi yakan iya abin da zai iya, wani ma in yayi ce Allah ka halaka su, ba su imani ba. Wani ma in yayi ce kai Ubangiji wannan ka hana shi ya rayu amma kar ya mutu da imani. Ya irin yadda Annabi Musa ya Fir'auna. A Allah ya ce Ubangiji ina son da Fir'auna tun da ka masa wannan, kai ne ka bashi kuɗi da ƴan uwansa don su wulaƙanta mu. To Allah yau abin da nake addu'a shine kada yi imani har sai ya zo zai mutu, lokacin da kuma imanin ya kai gargara. Yasa Fir'auna yana cewa amantu na, ana cika bakinsa da lafiya. Da al'umman Annabi Muhammad Fir'auna yanzu wallahi da yanzu yana aljanna. Domin wannan imanin da ya ta amfane shi. A zamanin Annabi Musa, kusan me yasa annabin ya kai ne ba? A tsarin Allah annabin ya kai. Duk wanda ya karɓa ya ci tambi Allah ya yarda. Kowaye. Lokacin da Ƙaruna ya yi rashin mutunci wa Annabi Isa, Musa alayhi salam, har ya tashi a cikin mutane wata ta tubi Annabi Musa da zina, Annabi Musa ya miƙe tsaye bayan ya karanta musu hukunci ba, hukuncin mazinaci a jefe shi. Kawai sai wata tashi, sai shi Ƙaruna ya ce, to kuma gashi ana labarin kuma wata tana yawo ta ce kai kaza. Shi bai san wa yake, bai san da wuta yake tare ba. Kai wallahi Annabi Musa wasa ne. Annabi Musa ya kalle shi ya ce wace ce? Sai ya ce wancan ke tashi mana, shi ko ya biya ta a gefe. Sai lokacin shi bai san zakka. Annabi Musa alaihi salatu wasallam yana kallanta sai kwarjinin sa ya hushi ya huta. Sai ta fara bari, a ni ba ba ni ba ne. Da wani shi ce kaza. Annabi Musa ya ce Ubangiji ya wulaƙanta annabinka. To Allah ka bani dama in ɗauki mataki. Allah ya ce Musa na baka ƙasa yadda kake so kai da ita. Fir'auna ana ma maganan Ƙaruna, masu ɗaukan kiɗin Ƙaruna mutum 40 ne. Da tanu'u bil usbati. Wannan usba ɗin malamai sun ce mutum 40, wasu ma sun ce fin haka. Kawai kiɗin arzikinsa ba. Wasu kuma yaya in yayi ado yakan fito ne da kayan zinare kawai. Amma sai Musa ya ce duk wanda yake bayan Fir'auna ya tsaya a tare da shi, ai Karuna ya tsaya a tare da shi, wanda ya imani ne da bayana. Ai da ke sun san me yi da cikawa ne. Mutum ɗaya ne ya tsaya tare da Karuna. Kaf sun ware. Annabi Musa ya ce ƙasa kama shi. Ta kama shi. Karuna kuma fa ɗaya daga cikin mutanen Annabi Musa. Hasali ismul azami ma da ya samu daga Annabi Musa ne. Ismullahi al'azam. Abu ya rikice wa Karuna. Ya fara Musa ina roƙonka ka duba Allah ka duba zumunci. Annabi Musa yana ƙasa kama shi. Zuwa gwiwa ta kama shi, zuwa ƙirji ta kama shi, har zuwa kai har ya mule. Sai da ya mule. Allah ya waye wa Annabi Musa. Yace Musa, ya ce ina ji bawa na Karuna. Kai ka san daga nan Allah zai isar da sako. Ina ji bawa na ba. Bawa na Karuna yana ta cewa ya Musa ina roƙonka dan zumunci. Yace haka ne ina ji, ni ma ina ji Ubangiji. Yace ya roƙe ka har so 72. Yace haka ne Ubangiji ina ji. Yace amma baka masa komai ba. Yace wallahi ai abin da yayi ya kai abin da ya kai. Ubangiji ya ce Musa, ya ce na'am. Yace wallahi da ya sake ka ya kama ni so ɗaya, ya ce Allah ka kuɓutar da ni, ya ce da na yafe masa. Wannan Ibn Taymiyyah ma ya kawo wannan kisa.
Kusan kan maka ce yanzu Jawahirul Ma'ani ne. Wani yanzu yana shirin cewa ya zaci kisan labarin shafi faɗi. Ibn Taymiyyah ya kawo. Kasan mun wani lokaci in mun ga muna so kar mu wahala dan mu ba mu wani yayi ta yi raddi wa malamin sa wa gyatimin shi, sai je yi. Yace da tuni sai da ya taba Annabi Musa. Amma Annabi Muhammadu sun zo sun jefi manzon Allah da duwatsu. Ka ji labarin mutanen Ɗa'ifa. Jifan ya kai jifa. Suka haɗa manzon Allah da wawaye. Dama wajen tun ada bariki. Suka bi shugaba suka dinga jifa har wasu suka fitar wa ma'aiki roti. Jini yana zuba, ma'aiki na tarewa, saboda in ubangijin shi ya fushi shi ma haƙura ne. Manzo Allah yana ta tarewa wai dan kar Ubangiji ya fushi. Amma Allah ba bai bari. Jibril ya sauko take ya ce ya Rasulullahi, ga Allah ya turo wani mala'ika domin ɗaukan mataki. Ya ce ina ni zai fara samu aka ce ya ce to shi kenan ya lokacin manzan Allah duk duniya ke imani da annabi. Wanda suka imanin mutane kaɗan ne kuma an kyaba su suna tare da shi har sai na Abubakar bai fitowa sallah tare da manzan Allah. Ya zauna a garin Makka amma in ya fito duka kawai. Sai da ya nemi masallaci a cikin gidansa shi da annabi kuma gab da gab amma bai sai fito ba. Sauran kuma duk sun yi hijira. Wasu kuma suna nan a cikin kogo na duwatsu sai in lokaci ya yi lokaci a je a ba su abinci. Gabaki ɗaya muminan nawa ne? Shi yasa wanda kaga yana zagin sahabbai ya tuba. Ya kamata ka sani cewa malaminka kaga mutum almajirin sa yana son sa kana masa kyakkyawan zato. To ina ga wanda suke tare da manzon Allah. A wannan halin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Wai dan ya je Da'ifa, shi kuma Allah yana so yana manzon Allah ni fa ni ne naka ba su ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam an jefe shi. Annabi yana tarewa sai ga mala'ikan duwatsu gaba ɗaya ya zo. Allah ne yake niyyar yin intiƙami ba annabi ba. Mala'ikan duwatsu ya zo. Yana ya Rasulullahi, ka san ni a mala'iku ni ne mala'ikan da nake kula da duwatsun duniya. Yace to tunda sun jefe ka da kalan duwatsu, kaman izini kai da kaman izini ya Rasulullahi. Zan ɗauko bangon farko da bangon ƙarshe suna tsakanin duwatsu ne na haɗa su a shafe gare. Ba su ba tarihinsu. Manzo Allah ya fashe kuka. Yana Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Shi ko mala'ikan abin da annabi ke ce masa ni fa ni inni lam ub'as la'ana innama bu'istu rahmatan inni lam ub'as azaban, ni ba azaba ba ne, ni ba mai tsinuwa ba ne, ni fa rahama ne, ka san ni kuwa ni fa rahama ne. Sai ya bar mala'ikan sai kuma magana da hadara. Ya Allah, so nake ka gafarta musu, su din mutane na ne. Kaji ba ya tada su a kafiran ya dawo da su jikinsa kuma fa innahum la ya'lamuna, Allah ai ba su san ni ba ne, in sun san ni ne wannan rahaman ba za su mutu da sun san shine ainihin rahmatar rabbaniyya. Wannan abun Allah da kansa sai ya kare kishin manzon Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ya ce wallahi ba ku san waye a tare da ku ba, wani babban manzo ne. Wannan annakiratu litazim, wani babban manzo Allah ma kaman ma ba a san shi ba daga hadarin Allah ma. Laqad ja'akum rasulun, wani babban manzo ne ya zo muku, amma ya Allah ce min anfusikum, kuma daga cikin ku yake. Wasu malaman suka karanta min anfusikum kamar irin su Abdullahi bin Abbas, wani babban manzo ne ya zo daga cikin mafi tsarkin nasaba. Azizun alaihi ma alaitu, duk abin da zai dame ku yana damun shi. Harisun alaikum, yana kwadai akan ku. Bil mu'minina ra'ufur, kai Allah ya ɗauki sifa na ar-ra'uf ar-rahim ya ba annabi Muhammad. Wanda malamai suna maganan ar-rahim ɗin nan sai a lahira ta fara aiki, amma shi tun a duniya yake aiki da ita. Shi yasa Allah yakan gaya masa ya Rasulullah, in da ka ce in yafe musu so 70 ba zan yafe ba. Shi kuma gashi an ce Musa so 70 yana kuma haka ya kamata. To aljaza'u min jinsil amal. Wannan ana gaya muku cikin bonus din manzon Allah. Bonus kawai irin na manzon Allah da muke ci. Kai sai ta kai ga annabin yana Allah kai haƙuri, Allah da Allah ba za mu ba, sun taba ka. Sun taba ka, sun taba ka. Shi yasa Allah bai taba yafiya ma duk wanda ya soki manzon Allah. Shine annan Allah yake gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan Zai zo ya tsaida duniya duka su faɗin la ilaha illallah, wa yaftahu bihi a'yunan umyan, wa yaftahu bihi a'yunan umyan wa adhanan summan wa quluban ghulfan. Manzo Allah sallama da shine Allah zai buɗe kuramen kunnuwa, sannan kuma idanun makantu, sannan zuciya wanda suke lubantu, dukkan su Allah zai buɗe su ne da albarkan Annabi Muhammad. Wannan abin da ya tabbata kenan tun a littattafan baya Allah yake kira da Annabi, yake ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da zai baku mamaki, duk da wannan halin da ake ciki, duk wannan abin da ke faruwa, wanda shine wani ɗan takaitaccen sako, wayannan mutanen alamomi sun tabbatar mana ba sa son Annabi Muhammad. Domin idan ka bi Qur'ani ko ina yaban manzon Allah ya. Amma tun da muke ba mu taɓa ganin wani ba wahabi mai ƙaryar sunna, mai da'awar cewa shine mai tauhidi, mai ƙaryar nabin manzon Allah, aka kawo mana shafi biyu mai kyau, kai kasida ɗaya hasa da yawa manzon Allah. Duk duniya ku je ku bincika ku ga wannan. Ba wahabi mai ƙaryan sunna, mai ce mushriki, dan bid'a, murtaddi, jinin ka ya halatta, kashashe, fasiki, wai ka gan shi ya yabi Annabi Muhammadu? Ka gan shi ya yabi Annabi Muhammadu? Allah ya ki bai so. Domin da Allah yana so da wani yayi ko dan ya ce to shikenan tunda suna faɗin haka ni bari yi. Amma Allah bai so. Kullun tsakaninsu da mai ban Annabi Muhammadu zagi. Kullun tsakaninsu da mai ban Annabi Muhammadu kisa. Kullun tsakaninsu da mai ban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in kana yaban shi kiyayya da gaba. Ya ishe ku ishara. Wannan fitinan lokaci ta taso har wannan yayi sabal da baka ga jarabin manzon Allah. Abu ɗaya ne ya bata masa rai. Ya jima yana wa'azi yana ce yan fim yan wuta ne. Ba musulmai ba ne. Sai wani daga cikin su sai ya ce to tunda mu yan fim yan wuta ne bari mu koma aikin alkhairi. Sai ya ɗauko kirari ya yi wa Annabi Muhammad. Sai ce la ila ko ma fim ɗin. Wai wani ne wai katako da wai ne wai yana zaune a ƙofar gida ya yaransa suna wasa. Sai ɗaya ce sai ni zaki ɗan makwabcinsa. Sai ce ga ɗana can shi ma ka ji me zai ce. Sai ce sai ni kura. Sai ce canza. Sai ce sai ni biri. Ya ce kai kai, sai ce sai ni kare, sai ce dawo kura. To wato shi wannan da ka zamto mai ban Annabi Muhammad, wallahi a wajensu wallahi ko maka zama kafiri. Idan kafiri ne za su daga maka kafa, za su ce a alada ka shiryu. Amma in kana ban Annabi Muhammadu, sunan ka makiyansu. Wasu ɗan takardu mun kaɗo su a nan wajen saboda mu nuna wa duniya su sani, idan za ku buɗe ido ku buɗe ido. Allah bai taɓa zama da wanda yake kin manzon Allah ba. Duk girman tauhidinka, in kai tsaban tauhidi sunanka tauhidi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka mutu kana kin Annabi Muhammad, sunanka dan wutan farko. Sai an ba wa Fir'auna takalmi dan ya taka ka cikin wutan jahannama, dan ya fi kima. Domin Fir'auna da manzon Allah ya haɗu, ba na cire tsammanin yanzu musulmi ba ne. Sai da girman rahmaniyar Annabi Muhammad. Amma a yau wai mutum ne yana ce la ilaha illallah, amma littattafansu in ka kaɗe gabaki ɗaya kin Annabi Muhammad ne. Da mun yi shiru mun mai da wa'innan makaman ba. Kuma in muna karanta irin wa'innan, shi wanda yayi wannan sabal da baka ga shugaban halitta, daɗi yake ji wai muna faɗa da ƙungiyar Wahabiya. Wannan kai ba da kai muke ba, kai ba musulmi ba ne yanzu. A muna yi ne da musulmai amma makiya Annabi. Kai kuma ai yanzu a tsarin musulunci kana bayan kanta ai. Hukunci ne ko ake jiran maka. Domin ko mu ko hukuma ta maka ko kuma Allah ya maka. Inda hukuma za ta maka hala gwamma gwamman ka tuba. Allah ya ce in ya ga dama amma azaban ko shekara siriliyan tiriliyan biliyan siliyan gashin duniya da tashin kiyama ba.
A ƙirga sakonnin duniya so siliyan tiliyan, wai wani irin kirge ne wanda babu shi, ziliyan ko? Tun da ka san A B C D N Z ko, to so Z ziliyan. Allah sai a ƙirga shi a masa hukunci, wallahi an masa sauƙi. Annabi bai faɗa wa annabi ba. Muna kira ga musulmin duniya su dawo da hankalinsu. Abin da ya sa muka shirya wannan abun, ba mu yi niyyar faɗin bihim akan wahabiya ba, sai dalilin cewa sun nuna ba su kishin annabi. Lokacin da Abdul Jabbar ya yi abin da ya yi mai muni ga janabin manzon Allah, mun yi ta masa nasiha har mun yadda ba wahabi ya zo zai tsaya a gaban mu yana faɗin abin da Abdul ba daidai ba ne. Muna kuma fasa da cewa abin da yake gindin shi ya fi kashi wari, amma ba taɓa kowa sai da mu a fahimtar mu, in baka takale mu ba mu takala. Yana ci abin da yasa da yawa ba mu cika taɓa shi'a ba, amma kun ji lokacin da wasu daga cikinsu suka taɓa mu, mun yi shiru. Lokacin da wasu suka saka susan farcen susa suka ɗan takale mu, ai ba mu haƙura ba. Su ma wasu sun ji abin da ba su san akwai ba, sun ji abin da ba su san mun sani. Me yasa muna ganin shi'a da ido biyu? Muna kallon shi'a akwai ta kyau ta gari, wanda su ne zaidiyawa, suna fifita al'imamu Ali akan sayyidina Abubakar, suna fifita Imam Ali akan Sayyidina Umar, suna fifita Ali akan sayyidina Fatima alaihi salam. Amma muka ce wannan abun mu ba laifi suka yi ba, wannan maqamut tafdil sun yi ijtihadi ne na kuskure, amma ba su zagin wani daga cikin sahabbai, sai dai ko suna ganin fifikon fada'il na Imam Ali alaihi salam. Mu kuma a fannin Ahlus sunna wal jama'a muna fifita al-Imam Ali ne a fanni kaza, mu fifita al-Imam a sayyidina Abubakar a fanni kaza, wanda kuma idan aka tara muka fifita sayyidina Abubakar saboda awwaliya na khilafanci na Annabi Muhammad. Wannan shine abin da Ahlus sunna suka tafi kai, shi Shehu Tijjani ke kai, shi Shehu Ibrahim ke kai, shine dukkanin Shehu da suke kai. Amma idan ya kai ga zagin sahabbai, to a nan ne muke samun tangarɗa. Lokacin da masu zagin sahabban karara suka fito suka soke mu da sunan suna cikin mu, mun mai musu tukabin su kuma sun ji zafi. Su da kansu suka ɗinke bakin su, ba su sake ce ba. Sai muka ce to ku zauna lafiya ma ku bar mu da addini. Lakum dinukum. Za mu haɗa wajen maulidi mu so juna. Ranar da suka fito suka ce marhaban bika ya rasulullah, wala mu ce marhaban bikum da ku girma annabi Muhammad. Amma duk wanda ya zo mana da abin da ke saɓanin abin da shine addinin mu, to za mu mayar masa da saɓanin abin da ke nan. Shi yasa ana ce ina ce al-Hafiz al-Mushri al-Murtani al-Majid Maulana Ibrahim ko yana ce man ja'ana bis-silmi fas-silmi da'wa wa man ja'ana bid-diddi jinna wa bid-diddi. In ka zo mana zaman lafiya, mu da ma sunan mu kenan no trouble. Amma in ka zo mana da saɓanin haka, to in muka fara kuka yi ka da ci kuɗin zuma kurma ne. Wannan gaskiya ne kuma wannan shine abin da muka gina kai. Babu wani mujamala, ba mudahana, abin da muke kai shine gaskiyan abin da muka fahimta. In ka zo mana da wanda ya fi mu, za mu ɗauki wannan. Amma a nan wahabiyawa sun taɓa wa kansu. Za mu tabbatar wa duniya cewa makiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna cikin wahabiyya, kuma da littafi ne ture ka ga ganganci, domin wa'annan littattafan da kake jin su dukkaninsu littattafai ne na su irin su waye ne a cikin su Albani, Ibn Taymiyya, Ibn wani, Ibn wani. In kace kai baka yi dole, to shikenan kai ba wahabi ne mai gwamma gwamma. Amma ga abin da ke ciki. Lokacin da muka zo muka faɗi magana.